Kan taru a saman ruwa, kaga ruwa na kora shi. Menene karmami? Karmami wani abu ne wanda baya da, ya rasa alaka da foundation ɗinsa. Kila itaciyar cikin ruwa take asalinta, sai ya fiffita. Sai ya fiffita daga itaciyan, ya rabu da ainihin foundation ɗinsa. So da haka sai ya zama ruwa zai riƙa juya shi duk inda yake so, yana jefa shi duk inda yake so. Don mene? Domin ya rasa alaka da juzur ɗinsa. Karmami wani abu ne wanda ruwa ke yawo da shi inda yake so, ba ya da kowane irin ƙudura, iko na muƙawama, ya ce na dage ba za a yi nan da ni ba. Duk inda iskar ruwa ko igiyar ruwa ya kaɗa, nan zai kaɗa. Karmami wani abu ne wanda ba ya da wani iko na takrirul masir, watan na determining ina nake son zuwa, ko ina za a kai ni, ko a ina zan tsaya, ko daga ina zan tashi. Wani abu ne daban yake masa takririn masirinsa. Karmami wani abu ne wanda za ka gan shi gashi tari mai yawa a saman ruwa, za ka ɗauka yana da nauyi, amma in ka zo da hannu ɗaya sai ka ɗaga shi komin yawansa, saboda watan rigirgi ne ga nan a fuska, amma kuma a hakika ba komai. Karmami wani abu ne wanda za a gan shi gashi kaman a tare, amma inda za ka watsa masa ruwa ba dutse ba sai ya watsa. Gashi za ka gan shi kaman a tare, amma da za ka ɗibi ruwa ka watsa a tsakiyansa sai ya watse, kowanne ya yi hanyansa. Karmami a ƙarshe wani abu ne wanda yake da za ka ɗibe shi don ka je ka amfana da shi, ka sa shi a wuta, to insha Allahu kafin minti ɗaya ya gama ƙonewa, ba zai iya dafa maka ruwanka ba, balle abincin da za ka ci. Ma'ana dai ya rasa amfani. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka ya sifanta al'ummanmu, wanda kuma a hadisin watan ya kusantar da lokacin, ya ce yushiku, gab ana gab an kusa. To kaga idan har sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai sifanta mu, in muka kalla za mu iya cewa ba wata sifa da ta dace da mu kamar sifan da sayyidul awwalina wal akhirina ya sifanta mu da shi a cikin wannan hadisin. Menene juzur ɗinmu da muka rasa alaƙa da su? Karatun Ƙur'ani ne muka daina? Haddace shi ne muka daina? Karatun sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam muka bari? To abin da yake faruwa shine Alƙur'ani da sunna muna masu mu'amala na ɗauki ɗaiɗai. Idan kuma za mu yi mu'amala da juzur ɗinmu irin wannan mu'amalar, to baya da bambanci da ka zo ka sami mutum da ransa, sai ka yayyanka shi gunduwa-gunduwa. Mutane biyu ne, Hassan da Husaini. A yi haƙuri da misalin, yana da bai da daɗi, amma kuma ba misalin da zai iya ba da ma'anar da ake so kamar shi. Ka sami ‘yan biyu misali, sai ka ɗauki ɗaya, sai ka yi dukkan yanyanke gaɓoɓinsa. An rasar da ran shi ko? Sai ka ce, to ina hannun wannan shi mai ran, sai ya ɗaga. Shi ma wancan ina hannunsa, sai a ɗauko. Ina ƙafan wannan mai ran, sai ya ɗaga. Wancan ina ƙafansa, sai a ɗauko. Yanzu wannan ba daidai ba ne, ai hannu ne da hannu ko? Ƙafa ne da ƙafa. Amma hakan ne kuwa hannu ne da hannu, ƙafa da ƙafa? Ko hannu ne wannan tsoka ne? Gashi dai da halittar hannu, amma kasancewan an raba shi da ainihin jikinsa, asalinsa, an tsitsinka shi. Sai ya zama gashi hannun ne, amma ya koma jussa. Menene jussa? Ya koma gawa, mushe, kamar ka ce mushe. Ga ta kafar ce, Amma ta koma mushe. Mai ya maida ta mushe? An raba ta da asalinta. An raba ta da asalinta. An ɗauki, to sai ya zama hannu ba zai iya aikin da Allah ya halicci hannu don ya yi ba a cikin jiki? Kai ba zai iya aikin da Allah ya halicci kai don ya yi ba a cikin jiki? Ido ba zai iya aikin da Allah ya halicci ido don ya yi ba a cikin jiki? Don mene? Domin yanzu ba ido ba ne, mushe ne. Yanzu ba hannu ba ne, mushe ne. Ba ƙafa ba ne, mushe ne. Wannan shi ne abin da muka yi wa turas ɗinmu. Wajen muka ce turas ɗinmu littafin Allah da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna zaɓen abin da muke so a ciki ne aiki da shi, mu watsar da abin da ba masu. Muna mashi mu'amala na ɗauki ɗaiɗai. Muna aiki da abin da muke so, muna ƙin aiki da abin da bai dace da san ranmu ba, ko kuma mu tatwi'in shi, mu dage sai mun danne shi ya koma daidai da san ranmu, mun canza mashi fassara. Shine tahrifi. Domin ya dace da san ranmu kafin mu yi aiki da shi. A haka ba zai yiwu al'umma ta iya miƙewa ta yi nuhubi da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mata na khilafa a bayan ƙasa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifatan ne, bai a nan wajen bai bayanin abin da yake son khalifan yayi ba, amma ya faɗa a wani waje huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne domin imara. Menene imara? Allah subhanahu wa ta'ala yana da manufofi tsakaninka da shi, manufansa ka bauta masa. Tsakaninka da kanka, manufansa ka tsarkake zuciyanka, ka zama nagartacce. Tsakaninka da abin da ya halitta banda kai, manufan Allah shine umran. In lokaci ya ba mu dama gwargwado za mu magana akan menene umran. To, mun ƙyale manufofin Allah subhanahu wa ta'ala, mun koma rayuwa akan soye-soyen rayukanmu. Wannan shine abin da ya haifar da ƙoƙarin da 'yan uwa suka yi, suka zaɓi maudu'i cewan a tattauna gurɓacewan al'umma ko society, cututtuka da hanyoyin magancewa. Cututtuka sanannu ne. Cututtuka sanannu ne. Don haka ba zan tsawaita magana akan wasu cututtuka muke ciki ba. Ko da yake, hanyar magani na farko shine yadda muna da cutan. Hanyar magani ta farko ita ce mu yadda cewa akwai cutan, domin da yawan mu suna rayuwa a cikin wani yanayi na mafarki ne. Cewa mu ai komai namu lafiya, babu matsala. Mu muna cikin ba mu da kowane irin matsala, saboda ya riga ya jazza addini. Wani shi a zatansa in dai zai tashi da asuba ya je masallaci, da azahar ya je masallaci, da la'asar ya je masallaci, da magriba ya je masallaci, da isha'i ya je masallaci, ya sami sallah biyar a masallaci, zai zauna a da'ira ya yi wazifa, ran juma'a zai zauna ya yi zikirin juma'a, zai zauna ya yi lazimi da safe, ya yi lazimi da yamma, to babu sauran matsala. Maganar shi haka ne? Ba haka ba ne. Maganansa haka ne a manufa na farko da muka ce manufan Allah da bawa tsakaninsa da Allah kyautata bauta. Amma akwai sauran ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura ma bayi, wanda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, saboda ƙarfin imaninsa ya kai wa yana sallah, yana sallah, amma saboda tunanin yadda zai yi ya tsara lamarin al'umman musulmi, tunanin yadda za a yi al'umman musulmi su sami ɗaukaka akan wanda ba musulmi ba, sallah yake yana munajati da Allah, amma har yana manta raka'a nawa yayi, sahu na kama shi. Wannan abin Shi ake cewa alhasasiyatul imaniya. Alhasasiyya al'imaniya. Akwai bambanci tsakanin al'imanu billahi. Al'imanu billahi da alhasasiyatul imaniyatu. Idan aka ce alhasasiyyar imaniya, zan ba mu misali da maganar wani masanin Allah subhanahu wa ta'ala. Zai ba mu ma'anan alhasasiyar imaniya. Yana cewa da a ce Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke shi ya sa shi a wutan jahannama. Amma dalilin ƙona shi a wutan jahannama ya shiga wutan jahannama khalidan mukhladan fiha. Amma dalilin haka Allah zai ɗaukaka al'umman musulmi, ya haɗa kan al'umman musulmi su zama al'umma ɗaya, su sami ɗaukaka, wallahi zai karɓa da maraba. Wannan ƙimma ce ta alhasasiyyar imaniya. Ƙimma ce ta wuce kai da kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da addininsa. Amma yana so in gaya mana lokacin da wannan mutumin yi wannan maganan fa, idan da a aljanna ta biyu Allah ya sa shi, sai a mai da shi aljanna ta ƙarshe, sai a ƙara mashi promotion zai samu. Watan gwargwadon yadda kake da wannan hasasiyar imaniya ɗin, gwargwadon yadda zaka ƙara samun ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Suna karka ce ya mutum zai zaɓen mu kan shiga wutan jahannama. A'a, saboda tsananin kishin al'umman manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan magana ce mai tsawo, amma dai domin mu fahimci me ake nufi da alhasasiyar imaniya, wanda kuma tana cikin mafi girman abubuwan da muka rasa. Wato, mutane suna da imani, amma sau nawa ka taɓa jin cewan ɗan uwanka musulmi? Yanzu kan al'umma lil asafi shadid mun rarraba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine addinin musulunci. Mun rarraba shi zuwa ɗakuna, zuwa ɗakuna. Kowane ɗaki mun tattoshe ƙofofi, mun fitar da ƙofofi ta wani waje ba ainihin wancan babban ƙofar ba. Saboda haka ba mu da ɗan uwa sai ɗan cikin ɗakinmu. Zan ƙara ba mu misali. Da a ce mai gida zai gina gidansa babba da ɗakuna da yawa a ciki, ya tsara shi da kyau, sai ya koma zuwa ga Allah. Bayan shekara 1, 2, 3 sai 'ya'ya, wannan ya toshe ƙofa ta nan, ya fitar ta can, wannan ya toshe ƙofa ta nan, ya fitar ta can, wannan ya toshe ƙofa a nan, ya fitar ta can. Shin kana ganin mai gida zai so wannan abin? Zai ji daɗi da wannan abin? To ba ka ganin mun yi wa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan abin? Ba ka ganin mun wa addinin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama haka? Ta yanda ba na jin cewan wanda ba ƙungiyar mu ɗaya ko aƙidar mu ɗaya ko masallacin mu ɗaya, ba na jin ƴan uwanta ma tsakanina da shi na musulunci gaba ɗaya. Ɗan uwana musulmi, in Allah subhanahu wata'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, tunaninka wanda kuke masallaci ɗaya ko wanda kuke ƙungiya ɗaya ko wanda kuke jama'a ɗaya ko wanda kuke firka ɗaya, da shi Allah yake yi, banda ɗaya musulmin ko ɗaya mu'minin. So nawa Allah subhanahu wataala ya ambaci innamal mu'minuna ikhwatun, ka ji ka firgita saboda ka san cewan ka ba da gudunmuwa cikin rarraba mu'minuna ɗin nan. So nawa? So nawa kai tunanin fa aslihu baina akhawaykum, cewan ukhuwatul imani tana gaban ukhuwar dami? Ya za ka yi kasa da wannan zumuncin na imani wanda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka ba mu arwa'ul amthila, wata mafi kyan misalai wajen haƙƙaƙa shi. ‘Yan uwa, Yarda da cewa muna da matsala, yarda da cewa muna da ciwo, shine mataki na farko da muke buƙatar mu ɗauka domin magance ciwon. Kamar yadda na faɗa, da yawa daga cikin al'umma suna rayuwa ne cikin mafarki, cikin bacci, cikin mafarki, cikin minshari, suna jin cewa ai komai lafiya. Alhali mun riga mun kusa gama nitsewa, sifan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sifanta mu da shi na gusa'iya ya gama tabbata. To kuma dama hadisi muttafaqun alaihi, hadisin sayyidina Anas ibn Malik ya gaya mana la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. La ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Watan dama rayuwar tana ci gaba da tafiya ne, lamari yana ci gaba da lalacewa. Allah Ubangiji ya kare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tajidun nasa ka iblin mi'atin la tajidu fiha rahila. Duka wannan a shirya taro domin gurɓacewan ɗabi'u da hanyoyin magani, al'umma su cika masallaci tabarakallah domin suna son su ji hanyoyin ko jagora a cikin addini, alaƙar mu da shi shine burgewa, ya riƙa burge mu. Idan mu kuma Allah subhanahu wataala ya samu masu rabo ne a cikin tafiya cikin hanyar Allah, shine mu riƙa tawassuli da shi da neman albarkansa. Ba mu yadda cewan jagora cikin addini shine wanda zai ce mana mu yi mu aikata, mu bari mu bari ba. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Amin, amin. Mutum nawa ne cikin mu suka taɓa buɗe diwani don su bincika umarnin Shehu a cikin diwani ga almajiransa guda nawa ne? Su karanta diwani da wannan niyyar. Wuri nawa Shehu ya umarni ga almajiransa cikin diwani? Abu nawa Shehu ya hana almajiransa a cikin diwani? Mutum nawa ne suka taɓa wannan? Yaushe ka taɓa lokacin da ka ji Shehu ya ce a ya nasu hallula hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dara jadda bara'i, ka firgita, ka ji cewa to lallai fa maganan wasa ya ƙare, dole ne ni ma in zo in bi idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Ko a'a, tsakaninka da maganar Shehu ijabi ne da kabbara da tawassuli da neman albarka, wannan duk ba laifi ba ne. Amma abin da nake so in ce, ina so in nuna mana illar yankewan biyayya tsakanin mabiya da shugabanni. Cewa aka yi mabiya, ba masoya ba, ba muta'alliquna ba. Ba shi yasa lokacin da Shehu yake faɗi a cikin Risalatul Muntaqim ne ko Wa ma qultum min anna muridi wi'a'un mumtali'un min asraril hadarati huwa kadhalika huwa, walakin aina tilmidi ne ko muridi minkum, walakin aina muridi minkum, fa huwa a'wazu min al-kibrit al-ahmar. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu da yake magana, yana magana ne da shi da mabiyansa, da shi da sahabbansa, da shi da wanda ya ji maganarsa yake ƙoƙarin koyi da wannan maganar. Koyi bisarfin nazari an dacewan abin da san ranka ko rashin dacewan abin da san ranka. Wannan shi ne mabi. Amma sauran ba albarka ba ne cikin abin da suke yi, ba wai ba za su sami rabo ba ne, amma dai ba su ne irin mabiyan da ake nufi ba. Sun yanke sila. Kuma yan uwa, muna buƙatar mu kula. Kamar yadda muke yawan faɗin wa mutane. Addinin musulunci, in ka zo ka kalli sallah, sallah ta isa ta gama nuna maka gaba ɗaya ya Allah subhanahu wa ta'ala yake son al'ummar musulmi su kasance. Duk abin da kake nema na karatu na yaya Allah subhanahu wa ta'ala yake so a cikin waɗannan abubuwan guda uku na at-tauhid wa tazkiya wal imara, to zaka same su cikin sallah. Kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mi ta maimaitawa jama'atan fil yawmi, saboda mi ta makan mu tishi don mu koya. Amma shin muna koyan? Misali limami a gabanmu, duk wanda ya wuce gabansa ba ya da sallah in ba da zarura ba. Duk wanda ya riga shi ba ya da sallah, ko misali riga akalla shiga da fita daga cikin sallah. In ka riga shi cikin sauran rukunai ko ibadu na sallah, akalla dai ka yi laifi. Ko? Sannan kuma ana son dole ne mabiyan nan su zama sahu, kasu ba da daman shigan shaidan. Wai me suka muka fahimta da kar mu ba da daman shigan shaidan ne? Me muka fahimta? Mun taɓa gane abin da wannan nassin yake nufi? Kada mu bar farag tsakaninmu da juna inda shaidan zai shigo? Kar mu jajjasa da abubuwa mu koma madiyai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana ya ake son mu ɗinke tsakaninmu ne. Kowace dama na waswasi, kowace dama na sa maka mummunan tunani ko zato mare kyau akan ɗan uwanka musulmi wanda zai kai ga ƙiyayya a gwargwadon siyakin ayan suratul hujurat, ko ya ayyuhal ladina amanu tanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. A ijtanibu kathiran min adh-dhanni, kar mu bar zato tsakaninmu da junanmu ya shiga, kar mu bar kowace dama da shedan zai nemi ya kutsa tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Kar ka bar wannan dama. Shine abin da ake nufi. Ba kawai wai ai ta har haɗa jiki ana mammatsa juna, amma zukata ana ƙara rabuwa da juna ba. Ba abin da nasi yake koya mana ba kenan, ba abin da sahun sallah yake koya mana ba kenan. Abin sha'awa, abin da zai ƙara baka sha'awa, har da cewan ba za ka wuce liman ba, ba za ka yi kafin shi ba, ba za ka yi kaza ba, dole sai yayi za ka yi, inda zai yi kuskure har na sahun ƙarshe mace. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi tasfiq, innama tasfihu ko tasfiqu lin nisa'i. Har na sahun ƙarshe addini ya yadda ta gyara a cikin al'umma. Watan ba a bar barna, sannan kuma gyaran ma yanda za a yi shi addini ya koya maka. Ba ana nufin ka fita ka fara ihu kana zagin shugabanni, ko ka fita ka fara cewa a zo a yi tawaye ga shugaba, ko ka fita, a'a. Addini ya gaya maka ga iyakan abin da za ka yi har a cikin gyaran. Ko? Sannan kuma wannan shugaban inda wani abu zai same shi, saboda ba shi kuke bauta ma ba, ba tsari ne na na fardiya ba, a tsari ne na al'umma. Saboda haka sai ku shugabantar da wani ku nan take, shi ake ce ma istikhlaf. Sai wani ya shiga ya ci gaba da jagoranta, a ci gaba da tafiya. Wannan duka kaɗan ne daga darussan da za mu koya cikin sallah. Wannan cikin sallah tare kenan. To har kai kaɗai kana sallah, har kai kaɗai kana sallah, Allah subhanahu wataala kana ganawa da shi, yana magana da kai, kai da shi, kana alhamdulillahi rabbil alamin, yana hamidani abdi. Amma in ka ce iyyaka na abudu, Allah subhanahu wataala ya ce ka ce ba a abudu ba, kai kadai ne. Amma Allah bai yadda da ɗaiɗaicewa ba, bai yadda da ɗaiɗaicewa ba. So da sai ya ce ka ce iyaka na abudu, na abudu. Amma kuma da ka ce iyaka na abudu, sai ce haza baini wa baina abdi, baina ibadi ba. Na abudu ka ce ko wali abdi ma sa'a. Ina fatan muna fahimta. Don mene? Don a nuna maka matuƙan muhimmancin tarayya a cikin addinin musulunci. Tarayyar nan ana nufin da kai da yan uwanka musulmi ne. Sura ka yan uwa, dole ne mu fahimci waɗannan masail, mu gaya za mu yi tare, mu magance matsalolin da muke ciki. Sannan wannan itirafi da cewa muna cikin matsala kala biyu ne. Akwai wanda zai yadda muna cikin matsala, amma fa shikenan matsalolinmu shikenan sai a nemo likkafani, ba hanyar magani. Wannan alamar rauni ne, alamar rauni ne. Allah bai yadda da wannan ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana, law tuqamu sa'atu wa fi yadi ahadikum fasilatun fa in istata'a Allah taquma hatta yagrisaha falyagrisaha. Law tuqamu sa'atu, tuqamu fi mudari, ana cikin tada kiyama, za ana cikin shirin busa ƙaho, amma ga ɗan dabino a hannunka, an san shine abin da yafi wahalan daɗewan cin ribansa. Idan da za ka iya kafin a busa ƙahon nan ka shuka ɗan dabino, wa za ka shuka ma? Ana son ka yi abu aiki don Allah ya ce ai aiki kawai. Wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata Allah taquma hatta yagrisa falyagrisa. Ya shuka. Da muhimmancin aikata abu mai amfani. Amma ba ka ce shikenan to ai yanzu za a tashin kiyama shikenan. Kaga ƙarshen tafa'ul, ƙarshen optimism gaba ɗaya ya ƙare a nan wajen. Tashin kiyama fa za a yi. Amma aka ce kar ka daina aiki, ka shuka in za ka iya, ka dasa. Amma ka ce ai shikenan abubuwa sun gama lalacewa ba hanyar gyara. To wannan daga cikin alamomin taɓewan al'umma ne. Abin da ake so, ka ɗauka cewan Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai gyarawa. Ka ɗauka cewan za ka dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina yawan maimaita mana kisan Shehu Balarabe Jega radiyallahu anhu. Lokacin da ya fito garinsu, Shehu Balarabe Jega ya rasu ya bar duniya yana shekara 33 zuwa da 4. Saboda haka za ka kaddar lokacin da ya baro garin nan nasu yana shekara 20 da wani abu. Ya fito. Amma shi ya fito ne bayan ya haɗu da Shehu radiyallahu anhu. To ya fito ne da niyyan cewa sai duk duniya halittar Allah sun shiga addinin Allah sun gane Shehu. Duk duniya ba zai zauna ba sai ya shigar da duk duniya. Shehu ma radiyallahu anhu gane ya ga mana fala analu rahatan lil qalbi ko wa fil basitati yu'asa rabbi. Yace ba zan taɓa samun hutu a ce wai gani na zan huta zan zauna in huta ba, alhali akwai ɗan adam ɗaya da yake saba wa Allah a bayan ƙasa. Saboda wannan himmar ita ce ta sa Shehu radiyallahu anhu Aikinsa da jihadinsa da tajdidinsa ya isa. Ina yawan ba mutane kissan wani baba da ɗansa ko? Wanda baban ya tambayi ɗan, me kake son zama? Sai ɗan ya ce, ina son zama kaman ka ne. Sai baban ya ɗauke ɗan da mari. Aka kama mamaki, ya ce, to ni ɗin da kuka ganni, na so zama irin su Imamu Malik ne, irin su Imamu Gazali, irin su Imamu Suyuti, sai na tsaya daidai nan. To shi kuma in ya ce iri na yake son zama, ba inda za shi kenan. Idan ka tashi za ka yi tafiya, in ka tashi za ka yi tafiya a ƙasa, daga Kaduna za ka Zariya daga Kawo, ba yanda za a yi ka je daga cikin ka ce za ka huta. Ba yanda za a yi. Gajiyar ma bata isa ta zo ba. Bata isa ba. Ko za ta zo? Bata isa ba. In ka ji an fara maganan gajiya, to an doshi jaji ko an fara wuce jaji. Amma idan tafiyan iya riga cikin ne, insha Allah daga anguwan kaji sai ka ce bari dan keɓe huta, wallahi na gaji, duk na gaji. Ko ba haka ba ne? Saboda girman himmar da ka ɗauko shi yake determining yaushe za ka ma fara jin gajiya. Ka ɗauko shi mai azumi mana, ana gobe Ramadan, insha Allah in breakfast ta kai ƙarfe 10 bai zo ba, sai ulcer ta nemi ta tashi. Ko ba haka ba? In aka kai ƙarfe 10 safe ba breakfast, ana gobe Ramadan ran 29 ga Sha'aban, sai ulcer ta nemi tashi ko ya fara tada hankali yana faɗa. Bai ci abinci ba, bai karya ba. Amma idan Ramadan ta shigo, sai a nemi yunwar a rasa. Ko ba haka ba ne? To kullum, kullum, kullum. Wani mawallafin bature yana cewa wai duk abin da za ka yi, in kana son kai abu kaza, to linka abin 10. Linka abin 10. Ka ce goman shi kake son yi. Idan kana son ka gina makaranta ɗaya a bana, to ce 10 kake son ginawa irinta. To a ƙarshe, ya ce a ƙarshe, idan Allah ya taimake ka ka gina uku, to ya fi da ɗayan kawai ka ɗauko himma. In da ɗayan kawai ka ɗauko himma, in ka gina ɗayan guda ɗaya ba kai silin ba, sai ka ji na yi ƙoƙari. An fahimce ni, amma in ka ɗauko 10, an tabbata sai ka wuce ɗaya. Za ka yi biyu ko uku ko huɗu. To sai a ji a to ai ba laifi, ya fi wancan ƙaramin himman da ka ɗauko. To saboda haka idan muka yadda akwai matsala, to mu yadda cewa za mu iya gyara matsalar. Mu yadda cewa za mu iya gyara matsalar. Annabi Nuhu alaihi salam, yan uwa, da rabin bismillah, rabinta, ya tsirar da rabin halitta. Da rabin bismillah ya tsirar da rabin halitta. Wasu malamai suka ce da karanta bismillah duka da duk halittar ma ya tsira. Ko? Galar ka fiya bismillah? Bismillah. Ya tsirar da rabin halitta. Annabi Sulaiman da ya karanta bismillah duka sai da ya mallaki duniya duka. Innahu min Sulaimana surakan uwa. Amma mu kuma gashi muna karanta bismillah ko kafa ɗaya ba mu sawa mu taki ɗaya a cikin tafiyar mu. Ko taki ɗaya ba mu ƙarawa. To me yake faruwa ne? Saboda bakinmu ne ke faɗin Bismillahir rahmanir rahim ɗin, ba kayan ɗinmu duka ba. Inda kayan ɗinmu duka ne yake faɗin Bismillahir rahmanir rahim, to ba abin da zai gagare mu bayan bismillah. To dole ne mu sanya wannan himmar na cewa ai ba mu ke yi ba, Allah ke yi. Tunda Allah ke yi ba abin da zai gagara Allah, to za mu yi. Za mu tashi mu zama musakharan Allah subhanahu wa ta'ala cikin inƙazin dukkan halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Ko a kai kawai tunaninka cikin kan ka ci ka ƙoshi, ka sa riga mai kyau a gidanka ko ka sami gida da mota, shi kenan manufar rayuwanka. Wannan ai Ba bambanci tsakanin wannan da rayuwar dabba. Yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Menene bambanci? Dabba ba ta tamattu'i, ba ta ci. To mu'mini ana gwada imaninsa ne, manufan Allah subhanahu wata'ala da shi cikin waɗannan ma'aunan guda uku da muka faɗi akan su ne manufan Allah cikin halitta. Da haka dole ne ‘yan uwa mu sabunta kawunanmu. Karka ce kuma ni ban da ilimi, ko aini ban yi karatu ba, ko aini ban da kuɗi, ko sai mai kuɗi ne zan iya yi, ko kaza. Da yawa daga bayin Allah, da yawa daga bayin Allah wanda suka samar da saura mai girma cikin halittan Allah, ba kuɗi suke da shi suka kai zuwa ga inda suka kai ba, ba wasunsu ba ilimi suke da shi na musamman wanda suka fi mutane ba. Abdul Wahhab Sha'rani shehinsa ummiyi ne. Surakan uwa, kowannen mu ya sa wa kansa duk in Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, wannan guda 90 da wani abu da suke cikin Qur'ani, to ya ɗauka shi Allah yake kira, ya ɗauka da shi Allah yake yi. Shehu radiyallahu anhu Sharif Ibrahim Salih, Allah ya kara masa yarda, yana cewa al'umma ba za ta yi nasara ba sai kowane musulmi ya ji kaman shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saƙon musuluncin ne shi kadai aka aiko ma. Saboda haka in an yi nasara shi ai dagewa ne, sai ce alhamdulillah nashi. Idan an sami matsala laifinsa ne. Duk inda matsala take a cikin duniyar halittar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin halitta, to shi ne ya yi laifi aka sami matsala. Ba irin mu wanda muka gwanance a cikin jifa da laifi zuwa ga wasu, cikin tanabuz bil alqab, cikin cewa ai ba laifin mu ba ne, su wane ne ba su abin da ya waje ba su yi ba, wane ne lamarin a hannunsu yake sun ki gyarawa, wane ne laifin su wane ne, su wane ne da ba su da ba a sami wannan matsalar ba. Dan adam yana samun hutu na ƙarya a cikin fita daga laifi ya jefi wani da ita. To dole sai ka ɗauka cewa okay, to laifi na ne aka sami wannan abin, me zan yi don in gyara kar a samu. Wani ɗan adam ya zama haka, babu shakka idan ni da kai da su duka muka zama haka, to babu shakka al'ummar musulmi za su zama a wani waje daban da inda suke yau. Babu lokaci, kamar yadda na ce matsalolin da an san su, wasu ku sun fi ni sani, amma da lokaci ya riga ya tafi, gara mu ci gaba da magana a gurin binciken nemo hanyoyin magani akan yawaita ambatan cuta. Amma wani lokaci ko a wasu karatuka ma mu ma mun yi wasu mu sun yi a baya na muƙaranan waƙi'in musulmi da waɗanda ba musulmi ba a duniyar mu a yau, ina muke ina suke. To abu ne wanda yake sananne, wanda baya gani sai dai mutumin da yake sun asammu a'ma abkam. Amma ko da ɗaya daga cikin hawas ɗin nan ya rasa, to zai yi sansin da ɗayan, sai dai wanda ya rasa dukkan hawas. Allah Ubangiji ya kare mu. Wannan kuma sifan kafirai ba sifar mu'minai ba ce. Mataki na biyu na gyara, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana, inna fil jasadi mudghatan idza saluhat ko salahat salaha wa saluha al jasad kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalb. Kaga ne duk mun haddace, duk mun haddace, ana kana jama ana ƙarasa maka. Amma shin Shi kanshi kalman hafiza, ɗazu ɗazu nan nake wannan tunanin. Na ce wai ya kamata fa mutane su gane hafiza yana da ma'ana biyu. Hafiza na kiyaye, hafiza na riƙe a kaina. Ko? Hafiza na kiyaye, hafiza ya kiyaye, hafiza ya riƙe cikin kansa, cikin kwanyansa. To hafiza, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hafiza ko Allah ya ce hafiza, to ana nufin haɗa biyun ne, ba ana nufin kawai ka riƙe a kwakwalwanka kai ta jan baki gangaren, amma wajen aiki kuma zero. Shi ya samu gabata ga hadisi nan a cikin Muwatta muna karantawa, Sayyidina Umar yake shekara 8 yana haddace sura ɗaya a cikin Alkur'ani, suratul Baqara. Shekara 8. Don mene? Domin hafizan ne mai ma'ana biyu. Amma an ka sami wancan mai ma'ana ne, to kuma gara wanda bai sani ba. Ko? Gara wanda bai sani ba, don mutum ya sani ya take sani, ina magana. Allah ya kare mu. Hanyar magani na biyu shine gyaran zuciya. Bayan yadda da cewa akwai ciwo, to maganin ciwon ya faro daga zuciya. Domin in ka kalli matsalar mu, kamar yadda muke yawan faɗa, gabar da ke ciwo a cikin ginin al'umman musulmi zuciya ce. In sauran gaɓoɓi suna, ko da suna ciwo, ciwon zuciya ne ya haifar da ciwon su. Ko da suna ciwo, ciwukan zuciya ne suka haifar da ciwon wannan gaɓoɓin. Shi kuma maganin ciwon zuciya sanannu ne. Gyaran zuciya yana da ma'abutansa. In ina so in faɗi magana kawai a ji daɗi a tashi, shine sai in ce wurin a nan wajen daidai nan in na zo sai in ce kawai to shikenan a shiga ɗariƙa. Za ku ji daɗi. Za ku ji daɗi. Amma ba zan ce ba. Domin babu shakka, wa'lam bi anna tariqa ash-shaykh daminatun darka al-wusuli walau fi akhir ar-ramaq. Wa madfa'u ash-shaykh a'ni al-faydha min bu'din yarmi mata fada kull as-sahbi fil gharq. Babu kokonto cikin wannan. Amma wane ne ɗan ɗariƙa? Menene shiga ɗariƙa? Menene shiga ɗariƙa? Ba da gangar ba ne, a yafe masa. Menene shiga ɗariƙa? Shi ma inda ba ku son jin ƙarar ne, shi ma ba ya son ji. Ya faru ne haka ba da niyyarsa ba. A shiga ɗariƙa, kamar yadda arifai suke cewa, fa kullun yad'una wisala laila wa laila la tuqirru lahum bidhaka. Inni la aftahu aini hina aftahuha ala kathirin walakin la ara ahada. Ko ma akthara an-nasi lakin ma aqallahum. Allahu ya'lamu inni lam aqul fanada. Inni la aftahu aini hina aftahuha ala kathirin walakin la ara ahada. Ko kamar yadda muka faɗi a hadisin da ya gabata, tajidu nasa ka ibilin mi'atin la tajidu fiha rahila. A ina yawan faɗa ma 'yan uwa, in aka ce mu'mini a Qur'ani, akwai muminin suna, akwai muminin sifa. Akwai muminin suna, akwai muminin sifa. A suna haka duk kowa mumini za a kira shi mumini. Amma ga koma Qur'ani kana nemo sifofin muminai. Wasu sifofi ne Allah ya ce to sifofin muminai a cikin Qur'ani, za ka ji kunya, za ka ɗan ji tsoro. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ga yanan qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. Haka zuwa ƙarshe. Za ga wani dai an samu wani yana da wuyan samuwa. To haka shi ma ɗariƙa.
Ɗariƙa ba wasa ba ne. Makamin ƙarshe ne a cikin makaman addini. Makamatu dini salat. So da haka gaskiya ne shiga ɗariƙa da ma'anan gyaran zuciya, da ma'anan tsarkakan zuciya, da ma'anar inaba, da ma'anar komawa Allah subhanahu wa ta'ala, da ma'anar ta'alluki da Allah, da ma'anar sanin Allah. Wannan gaskiya ne, shine mafita ga matsalar ɗan adam. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna fil jasadi mudghatan idza saluhat. In wannan gabar ta gyaru, kuma an yi ijma'i cewa babu wasu magunguna na gyaran wannan gabar. Koko malamai sun yadda ɗariƙa ko sufanci ko duk sunan da zaka bashi shi kaɗai ne hanya na maganin ciwon zuciya a addinin musulunci sananne, wata makaranta ta maganin ciwon zuciya. Kamar yadda fiqhu yake makarantar koyar da ibada, in alula ya lalace ya za a gyara, in sallah ya lalace ya za a gyara. Kamar yadda tauhidi ko ilmul kalam yake koyar da maganan ta Allah subhanahu wata'ala, yake gangarawa har zuwa maganan matsalolin aqida da sauransu da makamantan wannan. To haka tasawufu shi kuma yake kula da janibin cututtukan zuciya da yadda ake magance su. To amma fa ba ana nufin shi kenan kawai shiga da suna cewa na yi intisabi na shiga ɗariƙa. Da yawa daga mutane ba su shiga ɗariƙa a aikace da niyya ba, amma sun yi su ‘yan ɗariƙa ne a halaye. Da yawa daga mutane kila suna ɗariƙa, suna karanta wurin ɗariƙa, amma dai Allah ya yafi. Ba zan ce ba ‘yan ɗariƙa ba ne, amma dai Allah ya yafi. So da haka matsalar ba ta cewa a je a shiga jama'a kaza ba ne. Babu shakka ƙarfin wilaya ta waliyai kuma a matsalar najati, matsalar tsira, wanda ba ita kaɗai muke magana ba yanzu a nan wajen. To, riƙe Allah subhanahu wa ta'ala a mafita ne a ciki, wanda ya rayu har ya koma zuwa ga Allah yana riƙe da ɗariƙa, ana masa kyakkyawar raja'i. A ƙa'idan arifai za a ji na ce kyakkyawar raja'i, ban faɗi da yaƙini ba, alhali kuma arifai suna faɗi da yaƙini ko shehunne suna faɗi da yaƙini. Ga irin Shehu ma yanzu nan ya gaya mana wa alam bi anna tariqa shaykhi daminatun darkal wusuli walau fi akhir ramaki. To amma duk wata zamana da ta zo ba daga wajen Allah kai tsaye a Qur'ani, ko ba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye a ingantaccen hadisi ba, to sunanta arraja'ul hasan, kyakkyawan fata sunanta kenan a wajen arifai. Duk yadda take da ƙarfi ba za ta wuce matakin kyakkyawan fata zuwa gaba da shi ba. An fahimce ni? Allah ya ƙara ganar da mu. Da haka yan uwa, gyaran zukata, ta'alluki da bayan Allah nagartattu, riƙe wanda zai riƙe hannunka ya nunar da kai Allah subhanahu wa ta'ala, tashabbuzi da shi, riƙe zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, mai da shi daidaninka. Babu shakka mafita ne ko ɗaya ne daga cikin hanyoyin magance cutan da muke ciki na al'umma. Shehin mu Maulana Sheikh Tahir, Allah ya kara masa yarda, yana cewa almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu suna da akakir, suna da wasu tablets da idan suka ba mutum ya sha, ana mamakin yadda suke kai yaran su karatu ƙasashe da sauransu. Ya ce in mu muka tarbiyyanci mutum, ko gidan fafaroma muka kai shi, sai dai ya gyara, sai dai ya gyara ɗan wajen, amma ba su ɓata shi. Zai je ya fito lafiya, sai dai ya fito da wasu shi ma. To, a wannan mataki na biyu ne. Mataki na uku Da yake abin da yasa ba zan tsawaita akan wannan ba, saboda abu ne wanda yake kowa ya sani. A mataki na uku shine fita daga kawunanmu zuwa mu'assasarmu. Mu rage tunanin ni, mu ƙara tunanin mu. Mu rage tunanin ya zan yi, mu ƙara tunanin ya za mu yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sa an mashi harz, an ƙirga mashi, an kaddara masa. Ba kirgawa ɗaya, biyu, uku ba, kawai kirgawa ce nan ga gida kaza akwai mutane kaza haka a ciki, aka kirkirkirda haka. Mutanen musulmi a wani lokaci sai aka same sun kai 12,000. Sai ce to in ka ji an ce 12,000 an yi nasara a kansu, to ba dan ba su da yawa ba, sai dai don wani dalili daban. Amma in mutane suka kai 12,000, to ba sauran wani kuma ya rinjaye a kansu. La yuhzamu 12,000 min qilla. To amma idan aka 12,000 nan suka zama irin karmamin da muka faɗi ɗazu a farkon karatu, suna ne suna tare, a yafe mu yanzu mu nan tare ga mu gaba ɗaya, amma suna ne muna tare. Mafi ƙanƙantan abu zai sa kowa ya tafi shazar mazar. Bai dace a ce da wani abu da a yawan mu nan a masallacin nan zai gagare mu ba. Bai dace a ce haka ba. Amma yanzu haka inda ɗayan mu, ba dole a nan inda muke ba, a nan alhamdulillah mutanen Allah masu nagarta da masu saurara masu imani da abin, amma da za ka sami tarayya mai wannan adadin. Amma da matsala za ta sami ɗayan mu, mai kulawa shine wanda zai tsaya yana ɗaukar shi hoto don ya aika a ko an yi accident ka zo ne ta isa ta gama nuna maka gaba ɗaya ya Allah subhanahu wa ta'ala yake son al'ummar musulmi su kasance. Duk abin da kake nema na karatu na yaya Allah subhanahu wa ta'ala yake so a cikin waɗannan abubuwan guda uku na at-tauhid wa tazkiya wal imara, to zaka same su cikin sallah. Kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ni ta maimaitawa jama'atan fil yawmi, saboda ni ta makan mu tishi don mu koya. Amma shin muna koya? Misali limami a gabanmu, duk wanda ya wuce gabansa ba ya da sallah in ba zarura ba. Duk wanda ya riga shi ba ya da sallah, ko misali riga akalla shiga da fita daga cikin sallah. In ka riga shi cikin sauran rukunne ko ibadu na sallah, akalla dai ka yi laifi. Ko haka suke neman tsari da ana. Kuma ba abin da ya haifar mana da matsala a matsayinmu na jama'a kamar ana. Da abin da muke so, inda za mu yadda mu zama jama'a, kamar yadda muka yi misali a cikin jama'ar sallah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin hadisin jasadiyya, hadisin Nu'man ibn Bashir mai girma, mai girman ma'ana, masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadi idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Kwatankwacin mu'minai a cikin soyayyansu da jin kansu kaman jiki. Idan yatsa na ciwo, ɗaya hannun ba zai ce ni ba ruwana da Allah, ai shi yake ciwo, Allah ya bashi lafiya. Idan ido na ciwo, sauran jiki ba zai ce ni ba ruwana, shi ya shafa. Kafin ka ankara jijjiki zai ɗauki zazzaɓi. Da wata gaba ta sami matsala, to duka jiki ya sami matsala. Sai wannan gaban ta warke sannan jiki zai natsu. Likitoci in suka fara maka wannan bayanin, to sai sun cika littafai suna maka bayanin yaya tsarin jiki yake aiki, yaya jiki Kamar yadda muka ba da misali ɗazu, bambancin jiki da mushi. Yaya jiki yake aiki? To dole sai mun koyi aiki a matsayinmu na jiki na al'umma. Mu ƙarfafa institutions ala hisabi individuals. Mu ƙarfafa mu'assasat ɗinmu. Yanzu masallacin nan, na tabbata in dai ba wani asusu aka yi kwanan nan ba, na tabbata masallacin nan bai da miliyan 2 a account. Na ma ɗibo da yawa ko? To, ko 500? To kaji, masallacin nan bai da 500,000. To kuma na tabbata wallahi idan aka yi sahu a masallacin nan aka cika shi, sai ka sami mutum 50 wanda su kowannensu yana da 500,000 shi nashi. To ka ji an ce sama da haka. Wannan ba abin kunya ba ne? Ba abin dariya ba ne? Mun ƙarfafa afrat ala hisabi institution, institution ɗinmu zero, individuals ɗinmu ƙarfafa. To dole idan muna son aikin mu ya yoyo, sai mun akasa wannan ka'idar. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da zamanin sahabbansa da kaji addinin musulunci yayi ƙarfi da sauransu, institution ne ke da ƙarfi. Baitul mali za a gina shi ya kai iyakan girma, amma ana rufe kofan shi da kyar saboda cika da dukiya. Amma amirul mu'minin ana ƙirga yawan faci a jikin tufafinsa. Institution ne ke da ƙarfi, ba individual. Sayyidina Umar, ayar raban ganima a ganin wasu za su iya cewa qatiyatu dilala ne, saboda a mafhumul mukhalafa wanda kuma ta cika dukkan sharuɗa, ta cika dukkan sharuɗa, yana nufin abin da ya ragu bayan an ce wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli, to abin da ya ragu aina wanda suka yi sami ganiman ne. Amma sai na Umar da ya zo, Allah ya kara masa yarda, sai ya ce a'a, daga yanzu duk ƙasar da aka ci da yaƙi ba za a raba ƙasan ba, ƙasan ita kanta ƙasar ba za a raba ta. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana raba ƙasa, shi yasa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mallaki Fadak ko da Khaibara bayan dawowa Khaibar. Amma da aka zo wajen Sayyidina Umar sai ce ba za a ƙara raba gari ba, saboda an je an ci garuruwa irin su Busra, Basra da su Busra din, irin su Kufa da sauransu, manyan garuruwa. Kuma shikenan sai a rarraba ma mayaka wannan a bashi, sai ya zama kaman gari tun daga nan kamar har Maiduguri na mutum ɗaya ne. Sai ce ba za a ƙara rabawa ba, duk garin da aka ci da yaƙi a dai ɗan rarraba dukiya da sauransu, su ma dukiyan wani sashi ciki, amma garin kansa na musulmai ne, na daular musulunci ne. Ina fatan mun fahimta. Don mene dalilin sa guda ɗaya? Ya ce ba za mu ƙarfafi individuals akan hisabin institution ba. Ba za mu bari afras zama su suka yi ƙarfi, mu'assasa kuma ta yi rauni ba. Irin tsarin Najeriya ko? Ko? Sai ga mutum yana aiki a ma'aikata, a nan yake ita yake tsotsewa yake tatsewa, amma ya fi ta kuɗi. A dole ne mu zo mu haɗu, mu ga ya za mu yi mu ƙarfafi mu'assasa komin ƙanƙantar mu. Muna da kamar masallacin nan? Ai muna da komai. Bai kamata a ce muna da kamar masallacin nan muna da matsalan primary ko secondary ba. Dan masallacin nan ai za a yi karatu har gaba da secondary ma a cikin shi a yanda yake. Ko a yanda yake ba bukatan petition. Ga primary 1, ga primary 2, ga primary 3, ga 4, ga 5 ko? Sai dai kawai a hana daga murya kuma a tsara yadda ba zai shiga lokacin sallah da sauransu ba. Duk manya-manyan jami'o'in musulunci duka wanda suka riga su Sorbonne da sauransu da menene wanda suka shekara fiye da 1000 a tarihi, dukansu masallatai ne. Farkon universities A to ba ga ma university farko masallacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai shine aljami'an namuzajiya ko? Su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, su Madinatul Ilmi, babu Madinatul Ilmi Sayyidina Ali, suna na Aisha radiyallahu anha, su duka waɗannan da ka sani, ai graduates ɗin wannan jami'ar ce. Ko? Kuma masallaci ne jami'a, nan ne makarantar. Saboda don me ba za mu ƙarfafi institutions ɗinmu ba? Gidajenmu, mutum yana can yana ƙoƙarin ya zai iya gina gidan kansa. Mutum yana ƙoƙarin ya zai iya gina kansa. Kuma duk lokacin da ka fifita kanka akan institutions, duk lokacin da ka ƙara ma kanka matsaloli baka sani ba. Domin in kai in a anguwa nan muka zo muka ce to muna son mu magance matsalar wutar lantarki, da haka za mu har haɗa kuɗi mu sai babban janareta da zai ba mu wuta, ko mu sai injin wuta da zai yaɗa wuta a anguwa. To abin da za mu kashe ba zai kai 1/10 wanda za mu kashe in kowa ya ce a gidansa yake son ya sa wuta ba. Kuma kwanciyar hankalinmu in muka haɗa na jama'a sai ya linka na in mu ɗaiɗaiku ne sau 5 ko sau 10. Amma gwargwadon wayewan mutane, gwargwadon imanin mutane da institutions, to nan ne kuma wata matsala ita ma take faruwa. Jagororin institutions ɗin da masu jagoranta su ma sai mun yi duk abin da za mu yi mu hana su wayan mai da institutions ɗin aljihunsu. A yafe mu, a yafe mu. Amma da yawa daga limamai da an gina masallaci an sa shi liman, to duk tunaninsa ta yaya zai kori kowa ya kawo ɗansa ya sa shi na'ibi. Yanda in ya kauce sai ɗansa, shi ma ɗan ya zai kori kowa ya kawo nashi ɗan shi ma bayan shi. Ko? Idan zawiya ce, ina yawan faɗi, abin da ya sa za a ga zawiyoyi da yawa in an ce shehin da ya assasa ya koma zuwa ga Allah, bayan shekara 5, 6, 10 sai ka zo sai ka rasa wai wannan zawiyar da ka sani ne? Kaman ba wurin da ka sani ba. Dalili ɗaya ne, mun mai da zawiyan shakhsiyar shehin shi kaɗai, ita ce zawiya, ba institution ɗin ba. Idan da institution ɗin muka ƙarfafa, muka ɗan rage tarkizi akan personality, shi yasa za ga Shehu Mushir Ibrahim radiyallahu anhu ga wasu yin sanan muna da ita, ba inda ya ambaci ‘ya'yansa sai a cikin lamarin cikin gidansa, wanda dama haƙƙinsu ne. Ko? Sai a cikin lamarin cikin gidansa, dama kayansu ne. Har a wannan ɗin ma sai da ya rage masu ya ce amma dai littafai don Allah kar su raba. Nasu ne, wannan gado ne, kayansa ne. Amma institution kowa da wanda yake tsaye a kai. Masallaci sai dai Ali yake tsaye a kai, suna ka a bar shi. Gonaki wane ne, lamarin kaza wane ne, har lamarin raba azkarai da ake yi da auradai da sauransu akwai wanda yake tsaye a kai kuma wannan lamarin sa ne. Haka asasa Shehu ya asasa Madina, kuma shi ya sa ta zama mu'assasa. Yana faɗi cewa shi ya sa lokacin da ya zo ya gina ta akan abubuwa guda uku: masallaci, makaranta, gona. Masallaci don ibada, makaranta don karatu da ilimi da giza'ul ukuli, gona don sana'a a sami abin da za a ci a sa. To duka dai wannan shine abin da ake nufi da institutionalization. Ya za mu yi mu ƙara ƙarfafa mu'assasat ɗinmu? Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu komai. Zawuyoyin nan da muke gani da makarantu da sauransu, muƙaddamai da malamai, idan muka rage tunanin kawunanmu da cewa wannan namu ne, muka yadda cewa na al'umma ne. Shehu Balarabe Gusau, Allah ya ƙara masa yarda. An ce masa Wani dalili ya sa a gidansa lokacin aka ce wasu sai su bar gidan daga cikin wanda yake tare da su almajirai. Ya ce, a to ai in dai aka ce su bar gidan, ana nufin shi ma ya bar gidan. Saboda ai su ne abokan auren arzikinsa. Idan arzikinsa namiji ne, nasu ne macen. Saboda dole sai sun zo sun haɗu. To wannan dai magana ce mai yawa wanda ita kaɗai ta isa ta zama maudu'in da za a tattauna. Amma dai mu yi ƙoƙari mu ga ya za mu yi mu ƙarfafi mu'assasat. Idan ba ka da shi, ba ka da wata mu'assasa da kake intisabi da ita, sauri kai intisabi. Zawiyanka ba wai alaƙar ka da ita ya ƙare ranar Juma'a in an zo zikirin Juma'a, ko kuwa in buƙata ta koro ka ka zo a guje wajen shehi ka aje wata tsohuwar 500 ka ce ai maka addu'a. A'a, a'a, ya kamata alaƙar mu da mu'assasat ɗinmu ya wuce haka. Alaƙar mu da mu'assasat ɗinmu ya zama alaƙa ce ta kullum kana tunanin me za ka ƙaddamar wa mu'assasa don ci gabanta. Me za ka bayar a matsayinka na gudunmuwanka? Karka ce dole sai kana da kuɗi kaɗai za ka ba da gudunmuwan kuɗi. Akwai nau'o'in gudunmuwa ba iyaka. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisin Abdul Khamisa ko? In kana fi saqati, a can ƙarshen hadisin, kana fi saqati wa in kana fil hirasati kana fil hirasati. Ka zama kai duk inda kake kullun tunaninka kai me za ka kaddamar. Malamai masana suna cewa ɗan adam kala biyu ne. Akwai wanda yake rayuwa ta al-tufulatul fikriya, akwai wanda yake rayuwa ta al-ubuwatul fikriya. Wanda yake rayuwa a al-tufulatul fikriya shine irin yaro ƙarami ɗan shekara 2, 1, 2, 3, wanda kullum baban shi ya dawo tunaninsa mai baban zai bashi, mai ka kawo min tsaraba baba, me zai karɓa, me zai samu a hannun baba. Inda baban zai kawo mashi jakan sweet sai ya ce to ba ɗan uwanka ƙwara ɗaya a ciki, sai ya ce naki. Inda zai ce to ni ban ɗaya, zai ce naki, ba zan bayar ba. Don mene? Shi abu ɗaya ya iya a bashi kawai. To 98, ƙila ma ya kai 99 bisa ɗarin muridai, abin da kawai suka iya kenan. Ƙila ma ya kai 99, abin da suka iya kawai kenan. Ya za su yi su samu, ba su ne za su iya bayarwa ba. Samun nan ba dole sai abin duniya ba, ai lahira ma min babi aula. Amma kai ma ya kamata ka riƙa tunanin to wani gudunmuwa zan iya bayarwa don ci gaban tsarin da muke ciki, don ci gaban mu'assasar da nake ciki. Komin kankantan gudunmuwa, ko da gudunmuwar zuwa ka share ne da safe sau ɗaya a sati, ka share zawiya, ka gyara dardumai, ko gudunmuwan ka zo ka jawo ruwa ka zuba a butoci ko ka wanke su. Komin kankantan gudunmuwa, ya zama kana da wani abu da kake bayarwa don ci gaban tsarin da kake ciki. Amma ba kai kullum tunaninka mai tsarin zai maka ba, ba kai mai za ka yi wa tsarin ba. To idan tunani ya nuna sai a kai mustawan al'ubuwatul fikriya, shine irin baba. In ka ji baba ya ba ɗansa abu yana gori, to baban kawai ne. Baba shine wanda yana ba ‘ya'ya yana jin daɗin ya ba ‘ya'ya. Yana jin daɗi in ya ga sun ji daɗi, yana jin daɗi da jin daɗin su cewa ya ba su. Shi damuwansa kullum ya zai yi ya samo ya kawo musu. To abin da ake nema kenan. Shi yasa yanzu saboda mu ba mu saba da wannan ba, in muka ga turawa sun zo kasan mu suna ta ƙoƙari, ba na ce dukan su haka ba ne, amma da yawa daga cikin su wanda suke irin NGOs ɗin nan, abin da ba mu sani ba zan gaya mana abin bakin ciki, abin da tausayi. Yanzu wannan insurgency da ya faru a Nigeria yake faruwa a ƙasar Maiduguri, Allah ya gaggauta tabbatar da cikakken zaman lafiya. Akwai NGOs, ƙungiyoyi ba na gwamnati ba masu taimakon ɗan adam. Ƙungiya ba mutane ba, 250 yanzu haka a garin Maiduguri wanda suke aiki on full time basis, full time. Aikin shi kenan, ba wai in ya sami lokaci ya sami hutu zai je ya ba da gudunmuwa ba, aikin full time aiki.
Ƙungiya 250 mai ma'aikata on full time a garin Maiduguri yanzu haka suna nan suna aiki, ba ta musulmi ko ƙwara ɗaya. Ba ƙungiyar musulmi ko ƙwara ɗaya a cikin 250, ƙwara ɗaya babu. Allah watsa su ko Allah gyara mu. Ai wajen ka bari wani ya zo ya tsaya. Saboda haka muna buƙatar duba wannan. To in wannan misalan za mu yi ta kawo su, insha Allahu, insha Allahu, wanda ya fi ni sani zai iya kawo 1000. Muna nan muna kwance muna bacci. Yanzu aka ce maka a garin nan mutum nawa ne suke aiki full time da aikin hidiman addini ko da'awa full time, munqati'un, aikin su kawai kenan ɗaukaka addini, aikin zawiya ko aikin addini. Kuma ba wai aikin marasu baiwa ba, ban ce kowa yana da amfani, amma kala kala ne baiwa ai ko. Misali, malam wani professional ne na IT, wani injiniya ne ko kaza, ya zo ya yanke aikin sa kenan hidima da a cikin dawa da wannan aikin da ya sani, iyakan abin da ya sa a gaba kenan. Kila su kuma al'umman suna ɗaukar nauyin abin da zai ci da sauransu. Don ka zo cikin al'umman musulmi, in ka ce da ƙyar cikin 1000 za ka sami ɗaya, ba ƙarya ba ne. In ka ga mai aiki full time a zawiya, dattijo ya tsufa ya yi ritaya, ya tsufa ya gaji, ba ya da, saboda ai su ne abokan auren arzikinsa. Idan arzikinsa namiji ne, nasu ne mace, saboda dole sai sun zo sun haɗu. To wannan dai magana ce mai yawa wanda ita kaɗai ta isa ta zama maudu'in da za a tattauna. Amma dai mu yi ƙoƙari mu ga ya za mu yi mu ƙarfafi mu'assasat. Idan ba ka da shi, ba ka da wata mu'assasa da kake intisabi da ita, yi sauri ka intisabi. Zawiyanka ba wai yi fentin masallaci, aiki na masallaci zan ma fenti, ko zawiya ɗakin shehi ko makarantar shehi zan zo in yi fenti yau a wannan makarantar, ko gini zan zo yau zan aikin gini, mu leburori ne da birkiloli gaba ɗayan mu, to za mu ware rana ɗaya a sati ko a wata, za mu zo mu uli muna aikin ginin makarantar zawiya yadda muke yi a wajen neman dukiyarmu dan Allah a matsayin gudunmuwarmu. Wannan part time ne ba. To wannan part time ɗin ma mai ba da awa 20 a wata mutum nawa ne a cikin mabambantan sana'o'insu? Sannan mu ce kuma to, sannan mu ce kuma muna neman gyaran matsalar mu. Ya kamata mu ƙara bincika kawunan mu. Idan muka kowane ɗaya daga cikin waɗannan hulul ɗin da muke faɗa, gano ciwo, a gyaran zukata, alhasasiyyar imaniya, institutionalization, kowanne daga ciki yana da faɗin da ya isa a ɗauke shi, kuma yana daga cikin matsalar mu al'ummar musulmi. Abu na ƙarshe da zan ƙare da shi bayan wannan, suna da yawa, ni ma na jero abu da yawa, amma dai zan ƙara guda ɗaya, shine mutaba'a. Mutaba'a, idan aka ce mutaba'a, albina'u tarakumi fil amal. Da yawan mu muna aikin addini, amma duka duplication muke yi, duplication muke yi. In ka zo anguwan nan za ka sami malaman fikihu, kawaidi da ahlari da sauransu, har muktasar misali guda 30, amma kila ba za ka sami malamin maqasidin shari'a guda ɗaya ba misali. Za ka gan mu muna da anguwa mun kai mutum 1000, muna da makarantun islamiyya guda 100 misali, amma ba mu da makarantar boko tamu Namu wanda akan tsarin mu da tarbiyyar mu da sauransu guda uku. Muna da kaza, ba mu da kaza. Kwatankwacin wannan, kwatankwacin mutum ne sai ka gan shi ga idanu 30 a jiki amma ba ido, ba hanci, ba baki. Yaya wannan mutumin? Ai mushawwahul khalqi. Saboda haka mu khilkar mu mushawwaha ce, saboda ba mu da tarakum, watan bina'i na aje kowane abu yanda ya dace da shi gwargwadon buƙatuwar mu zuwa gare shi. Sannan kuma ba mu da mutaba'a a ayyuka, ba mu da mutaba'a. Menene mutaba'a? Okay, bana ga abin da muke so mu yi, wannan abin da za mu yi a banan nan ga yanda za mu raba shi duk wata wata wata, yanda a ƙarshe bayan ƙarshen shekara zai zama mun samu mun yi wannan abin. Wannan abin da za mu yi na wata wata ga yanda za mu raba shi sati sati na kowane wata. Na satin nan ga yanda za mu raba shi kullum. In ba mu yi ba, akwai wanda zai bincike mu me yasa ba mu yi na yau ba, dan mun san rashin yin na yau zai ƙara mana kwana ɗaya a ƙarshen shekara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi a Musnad Dailami yana cewa man istawa yawmahu fa huwa maghbun. Mutumin da yau ta yi ta wuce, gobe ta zo ta wuce, bai ƙaru a gobe ya wuce inda yake tsaye yau ba, rana ɗaya kawai, ba shekara shekara ba. To wannan mutumin mai yankakken taɓaɓɓen watan ragagge ne, tawayayye ne. Abin da ake so idan kana da inda za ka, dukanmu mun san wannan. Za ka aji, kana zaune cikin ɗaki, an kawo wuta, akwai wuta, akwai fanka, kana jin zafi. Kana ganin yawan surutu zai sa fanka ya tashi ya aiki? Sai ka tashi ka kunna fanka. Ko? Sai ka tashi ka kunna. Sannan zai yiwu yi aiki. To saboda haka Allah subhanahu wataala yana da sunan diniya, yana da sunan kauniya. A sunan kauniya ba ta da tausayi. Ba ta da tausayi. Gwargwadon yadda ka bi, gwargwadon yadda ka samu. Ba wani magana, mu'jiza wannan daban dan ya tabbatar maka cewa akwai Allah ne. Amma ba wani wanda zai zo jirgin ƙasa tana tahowa za ta wuce ya ce zai je ya kwanta a kan layinta, ta hau ta kanshi ta wuce kuma ta gama ya tashi ya tafi. Sai dai kuma tsafi ne. Ko? Amma da yake ai karama ma ba a yin ta haka ko? Karama ba a ta haddi da ita. To wannan sunan shi sunna kauniya. Sunanta sunna kauniya. To mu al'umman musulmi, musamman mu wanda muke third world ɗin nan, galiban mun raina sunan kauniya ƙwarai da gaske. Mun raina su ƙwarai. Ba wani wanda yana jin yunwa, yana jin yunwa zai zauna a ɗaki ya ta wuridi abinci ya zo, sai ɗaiɗaiku. Sai ɗaiɗaiku. Ban ce babu gaba ɗaya ba, amma kila ɗaya ne cikin 10,000 wanda za su yi haka. Ko? Amma da yawa daga bukatun da suna da tsarin da ake isa zuwa gare sai mu watsar da wannan tsarin. Sai mu ce mu kawai Allah zai mana. Ba ya ce maka haka nan Allah yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi mu'jiza ba iyaka, ka koma cikin hadisi ka duba. Ina maka albishir, ba za ka sami hadisi ɗaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'jiza, ya yi tasarrufi da mu'jiza ba tare da an ɗauki mataki na sunna kauniya ta ƙici ba. Sai an ɗauki mataki an yi iyayi bai samu ba. To sannan sai ce to an bi wannan hanyar bai yi ba, to bari a biyo da shi ta wancan hanyar. Saboda mene? Saboda girmamawansa sallallahu alaihi wa alihi sallama ga sunna kauniya. Saboda girmamawansa ga sunna kauniya, in za mu ba da misalai, wallahi za mu kai ɗayan dare ko asuba.
Ana ba da misalai a wannan janibin kuma ba su ƙare ba. Ba kuma misali ɗaya da za ka samu wanda gashi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama haka nan ba wani himma ya yi mu'jiza. Ruwa ne zai ce aje a nemo, sai an nema an rasa, zai ce to ku zo. In abinci ne sai an yi yunwa kamar zai karar da mutane an rasa abinci, sai ce to a zo. Idan yaƙi ne sai an yi menene hatta idza balagatul qulubul hanajira, ko menene balagatul qulubul hanajira zunnuna billahi zununa, ko sai an kai matakin da ana cewa mata nasrullahi, ya ce ala inna nasrullahi qarib. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiba, shikenan sai ya ce sha'atul wujuh, shikenan sai a ci yaki, ko sai a kawo mala'iku. Bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrikum ha min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin ko musawwimin. Saboda mene? Saboda a nuna maka sunna kauniyan nan sai ka riƙe shi. Ka'idar Allah a cikin sunna kauniya shine wanda ya karatu, ya mai da hankali, ya yi addu'a, zai ci jarabawa. Ka'idan Allah subhanahu wa ta'ala sunna kauniya shine ba za ka zo ka saki dabbar ka ka ce Allah ɗaure ta ba. A'a, ƙayyid ne wa tawakkal. Saboda haka sai mun koyi ya ake mu'amala da sunan kauniya a cikin wannan kaun ɗin. Kuma duk wanda ya fi ka iya mu'amala da sunna kauniya zai sha gabanka. Idan bature ya fi ka iyawa zai wuce ya barka. Karka ce ai wani dan ina sallah ina ibada ni musulmi ne ni kaza, ba ruwan Allah a wani cikin sunan kauniya wannan. Ya ba ku dama iri ɗaya, ya ba ku potentials iri ɗaya, saboda haka ya rage naka ka yi amfani da shi ka je inda ake son zuwa. Kai, wai ba gashi nan muna gani ba? Mutum nawa ne suke tasowa suna yara? Wannan sai ta zuwa farauta, zuwa daba, zuwa tasha, wasa, kallon bidiyo, kallon ƙwallo. Da an kai shekara 40, 50 sai su kuma koma tarewa gidan abokinsu wanda ake tashin shi ƙarfe 6, 7 yana tafiya makaranta, baya dawowa sai 5, sai su tare ƙofar gidan shi suna neman mashi maula. Ai tare suka taso da dama iri ɗaya, da potentials duka iri ɗaya. Amma da suka bayyana nasu sai ya zama abin da ya zama, suka zama abin da suka zama. Wannan ka'ida ce, ba ta da tausayi kuma. Gwargwadon yadda ka bayyana a lokacin ka kai wasa, gwargwadon yadda za a ga wasa a kwanan. Sura kan uwa, mu gane hikimar Allah da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gudanar da lamarinsa a cikin sunan kauniya mai amfani da su. Mu kyautata amfani da su. Za mu kai insha Allah inda Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu kai. Kamar yadda nace maganganun da yawa, su yan uwa ma da suka gayyaci muhadarar na san kila sun ji ni a wani waji daban da wajin da suke so ko suka zata. To amma dai ina zaton in muka kalli waɗannan abubuwan gaba ɗaya, muka ɗauke su a yanda suke ɗaya bayan ɗaya, in Allah ya yarda za su taimaka mana cikin watan isa zuwa ga wurin da muke son isa. Amma fa ita magana tana da sauƙi. Abu mai wahala shine aiki. Abu mai wahala shine aiki. Kuma komi iya magananka, komi sanin magananka, in baka yi aiki ba, sunan shi karatun banza. Saboda ka san dabarun yaƙi, ka sanya ake farautan zaki ko damisa, kana da bindiga nagartacce a hannunka, amma sai ka shiga daji sai damisa ya taso maka, sai baka amfani da bindiganka ka harbin shi ba, sai ka tsaya ai kai gwanin masanin harbi ne. Wallahi zai cinye ka, ya siɗa bindigan, ya lallashe ta, ya wuce. Ko kai dan masanin haɗa magunguna ne, pharmacist, masani, saboda haka zazzaɓi ya rufe ka, amma ba kai aiki da maganin da ilimin da ka sani ka haɗa magani ka sha ba, sai ka ce ai na san magungunan ciwo.
Baka zazzaɓi zai ƙasƙantar da kai, ya ƙarar da kai, in ba rabo ma ya halaka ka. Saboda kan uwa, duk maganganun nan da muke faɗi ba magana ne sunansu kawai, sai mun tashi mun yi ƙoƙarin aiki. Kuma ƙoƙarin aikin nan, kamar yadda na ce misali akan fanka, kowane aiki in ba a yi shi ba, ba zai kansa ba. Da haka ba za mu zauna a masallacin nan muna jira kila wani ɗan anguwan mu ya zama sanata ya zo ya gina mana bai gyara mana ba. Menene matsalar mu? Gloves nawa ne ba su yi a masallacin nan? Fanka nawa ne ba su yi? Menene canza gloves da fanka ne? Me yasa ba za mu haɗu, ni in sai ɗaya kawai, kai ka sai ɗaya kawai, shi ya sai ɗaya kawai? Shi kenan mu haɗa. Yanzu za a ji shawara na, za mu fara gwada wani aiki. Yanzu. Kaga ana ta siyan kaset. Ana ta siya. Amma da zan ce dan Allah wa'azi kun ji ya isa haka nan, ko kaset ɗina ne ko ni za a ba kuɗin, a dakata. Mu ba masallacin nan wannan kuɗin na yau na sayan kaset. Kaga ya ƙura mun ido mai sai da kaset za a yi masa. Saboda fifita kai akan institution. Saboda fifita kai akan institution, yana son ya sami kuɗi ya sa a aljihu ya tafi. Institution kuma ko uku. To da Allah mu gwada mana yanzu. Kafin mu tashi masallacin nan. Mun san masallacin da za ta rasa wata matsala na ta wata buƙata. Kowa abin da yake da shi, kowa, ban ce sai mai kuɗi kawai ba, kowa zai wuya a rasa wanda a sami wanda bai da wani abu a aljihunsa. Wanda ba da shi Allah ya san ba da shi. Kowa komin kankanta ya yi wa masallaci wani abu yau. A sami wasu nagartattu masu amana wanda ba su fi son kansu akan masallaci ba, zai je kewayawa a tara ya zuba a aljihu ya wuce ba. Su kewaya mu, kowa ya ba masallaci wani abu, don in mun dawo wani watan, ina roƙon a yi haƙuri a tattara abin da ake so a taran nan, saboda mu riƙa bin maganar mu da aiki. Mu riƙa bin maganar mu da aiki. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sai Allah ya ƙara maka. Ga wannan ma wani ɗan uwa ya ce wani lokaci an haɗa fi sabila an gama kuma sai a ɗan fara rarraba ma wanda suka tara fi sabilillah, ana sawa aljihu. Wannan ma duka daga cikin son kai ne wanda bai dace ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato wannan ayoyin suna magana akan hani akan rarraba addini ne. Wato ana nuni zuwa ga Yahudawa da Nasara waɗanda suka rarraba addinin su. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Wato amma shi'a a nan wajen ba ana nufin suka zama 'yan shi'a ba ne. Wato dai ana nufin suka zama ƙungiya daban-daban, jama'u daban-daban. Suka zama ƙungiya daban-daban, jama'u daban-daban. Saboda haka abin da ake magana kenan. Wallahu alam, na'am. Amma shi rarrabuwa da ake nufi a nan wajen, kada kuma mu ruɗu. Akwai rarrabuwa cikin usul, akwai rarrabuwa cikin furu'. Akwai rarrabuwa cikin asalola na addini, su ne ba a so. Rarrabuwar da zai kai ma wannan ya ce ma wannan kafiri, wannan ya ce ma wannan kafiri. Ba rarrabuwa na fahimta na furu'a ba. Rarrabuwa na fahimta, na bambancin fahimta wanda yake wannan rahama ce a cikin al'umma, wallahu alam. Na'am.
Cewa ya ji ana cewa ba ihu wani ya yi kuma ihu da yi umarni da aka da littafin wajen wani ba, har ma yana da maganganu daga wajen wasu suke cewa har ma idan an karanta a wurin wani wanda Allah sallallahu alaihi wa sallam baya
To, ni dai ban san wannan karatun ba, amma abubuwan da ban sani ba suna da yawa. Abin da na sani, watan akwai maulidai da yawa. A Faidul Ahmadi ɗaya ne daga cikinsu. A Maulidul Barzanji ɗaya ne daga ciki. Maulidul Insanil Kamal ɗaya ne daga ciki. Irin waɗannan littafai ne wanda aka yi su don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alfaidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi, a sani na, abin da na sani, zai yi sani na ba daidai bane. Shehu ne radiyallahu anhu ya tara shi. A ciki akwai kasidun da na shehu ne, akwai wanda ba nashi bane. Tun da tarawa na ce. A magana na inganci na hadisan da ke ciki ko rashin inganci, wasu yan uwa sun yi ta ƙoƙarin takhrijin hadisan, amma ka'ida a cikin irin wannan shine abin da Ibn Hajar al-Haytami ya faɗa. Laifi ne ka sami irin wannan hadisan ka riƙa ƙaryata su, kana cewa ƙarya ne, ba su inganta ba da sauransu, ko da ba su da asali a isnadi, domin ƙaryata su in kai rashin sa'a zai iya haifar maka da su'ul adabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma su'ul adabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi haɗari akan mumini akan inganta dukkan hadisai da basu inganta ba na duniya. Mutum zai inganta duk rauna na hadisan duniya, ya gama lafiya, zauna lafiya da Allah. Amma in yi rashin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya san me rashin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake haifarwa. Da haka ba a so in ba a majalisar ilmi ba, duk wani hadisi da yake nuna girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko maudu'i ne, in ba a majalisar ilmi ana karatun ilimi na hadisi aka bijiro wajen ba, to ba a son ka karyata. Saboda karyatawa zai iya haifar maka da cutar da girmanta na da girma. Allah ya kare ni. Ya haƙuri, ba za a amsa wannan tambayan ba, ba bukatan amsa shi. Allah ya ƙara soyayya, ni ma ina son shi cikin Allah yanda yake so na, kuma almajirta kala-kala ne. Ana karatu a wajen mutum kai tsaye, ana karatu a wajen mutum ko ba kai tsaye ba, watan ko ba ana tare da shi ba, balle a wannan zamanin da muke ciki. Kuma ina maraba da shi da duk wani mai son karatu ma, in zai iya, in yana sha'awar ilimi, yana shirye, muna da tsare-tsare da yawa na karatu wanda kila zai iya kunsan shi insha Allah, ko zai iya dacewa da shi. Allah ya sanya alkhairi. Kuma ba sai ni ba, wato a cikin ku yi ma kafin ya tsallako anguwansu zai sami wanda suka fi ni da yawa. Ina mashi nasiha da ya rungumi ɗaya daga cikinsu domin amfana da su a cikin ilimi. Allah ya taimake mu. Karatu ga dukkan al'umma wajibi ne ga duk musulmi. Allah bai bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba a cikin neman ilimi. A afwan, bai bambanta namiji da mace ba a cikin neman ilimi. Watan ina son ce Allah bai bambanta namiji da mace ba a wajabcin neman ilimi. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimi wa muslimatin bai inganta ba, amma dai a ba bukatan sai an faɗa, duk inda ake musulmin ya ƙunshi mace. Amma bai halatta garin neman ilimi a je a saka kai cikin abin da Allah ya haramta ba. A mata su tashi su nemi ilimi wajibi ne. Abin da ya fi dacewa da mace shine ‘yar uwarta mace ta koyar da ita. Idan mai gidanta ko muharramanta ba za su iya karantar da ita ba. Idan ya zama dole babu ‘yar uwan, ba macen ‘yar uwa, babu mai gidan ko muharramin, to a babin lalura Shine wani daban zai iya karantar da ita a babin lalura. Amma idan bai zama ya yi halwa da ita ba, ya keɓe akan dai sharuɗin da aka sani na haɗuwan wanda yake namiji ko watan namiji da mace, babu keɓewa, babu wata shiga da za ta haifar da fitina, babu al-ikhda bil qawli, babu abubuwan duk dai da Allah subhanahu wataala ya hana. Wannan wajibi ne a tashi a nemi ilimi, dole ne ga namiji da mace. Wajibin mace ta nemi ilimi, shi yasa watan muke jinjinawa magabatan mu, Shehu Usmanu dan Fodiyo, Allah ya kara masa yarda, da kake jin ana ambatansa ana jinjina masa, ba haka nan ba ne kawai a haka ya assasa wannan watan tajdidin nasa da daular tasa. Aiki aka yi mai zurfi da ya san cewa shi ba zai riƙa keɓewa da mata yana karantar da su ba. Da yake mun san wannan ma matsala ce ta saɓani da an yi saɓani tsakanin shi a Shehu Usman dan Fodiyo da Mustapha Alkanemi ko, wanda har ya kai ma murasala a na kasidu tsakanin shi Mustapha Alkanemi da Shehu Abdullahi Gwandu, sananniyar matsala ce. Sai Shehu Usman ya sallaha ‘ya'yansa mata. Nana Asma'u ta kai kowane irin mukami na ijtihadi a ilimi, da kuma ba wai ilimin addini kawai ba, har da ilimin rayuwa. Za ta koyar da mata fiqhu, ta koyar da su lugha, ta koyar da su home management, ta koyar da su a ungozoma, aikin taimakon mata a likitance. Babu fannin da Shehu Usmanu bai aje littafai da shi da su Shehu Abdullahi, kuma Nana Asma'u ta laƙanci littafan kuma tana koyar da mata. Kowanne da lokacinsa, su ma su fita daga jami'anta su je su gaba da su koyar da wasu sauran ƴan uwansu mata. A haka aka assasa. Kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, a ƴarsa Saida Maryam, waɗanda ta haddatar Alƙur'ani, wata za ta iya gogayya da kowane namiji da za ka ɗaga ka nuna a cikin hidima ga Alƙur'ani da haddatar da mutane Alƙur'ani. ‘Yarsa Saida Ruqayya ita ce ta fara wallafa littafi a wannan ƙarnin mace, a wannan ƙarnin a nahiyar Afirka ta baƙar fata, ita ce mace ta farko wacce ta yi ta'alifi aka buga na ilimi. Shi ya koyar da su, su kuma suka fita don su koyar da 'yan uwansu mata. To abin da ya ce kenan, malamanmu su ƙara ƙoƙari wajen koyar da 'ya'yansu mata da iyalinsu don su kuma su je su koyar da 'yan uwansu mata. Allahu a'lam. Na'am. Wannan muhimmi ne, amma magana ce mai tsawo, kuma kamar inda ya faɗi ana ta faɗi a wajen karatuttuka, a kowane abu yana da usul ko yana da thawabit, yana da mutaghayyirat, kowane abu da ka sani. To abin da muke buƙata shine mu gane menene sabit cikin wannan abin, menene mutaghayyir. A wani mawaki lokacin da aka yi makarantar Failatu a gidan Shehu Yahuza a Zaria, ya faɗi a cikin baitinsa na Hausa, yana cewa sannan akwai sashin hadda a bisa tafarki mai kauda wahalar da bai zama tilas ba. Kalmar mai kauda wahalar da bai zama tilas ba falsafa ce mai zurfi a wajen. Wato, akwai abin da ba sashi ne na karatun ba, bai zama dole ba kuma wannan abin. Za a iya samun karatun a wadatu da wannan abin. Saboda haka babu laifi tajdidi duk abin da ba a jaddada shi. Manzon Allah shi ya zo da addini, amma shi ne ya ce inna Allah yab'athu ala ra'si mi'a kulli mi'ati sanatin man yujaddidu li hadhihi al-ummati dinaha. A wata rana insha Allah za mu yi karatu ko a nan ko a wani waje akan me ake nufi da man yujaddidu li hadhihi al-ummati dinaha, dan ya zama maganar rigima shi ma. Wannan ya ce shehi na ne mujaddidi, wannan ya ce shehi na ne mujaddidi. Yanzu mujaddidi ya wuce maganar mutum ɗaya, yanzu mujaddidi ya koma issue. Tajdidi issue ne, ba personality ba. Saboda haka mutane miliyan za su iya haɗuwa su zama su ne mujaddidai. Ina fata an fahimce ni. Mutane miliyan 1 za su iya haɗuwa su zama su ne mujaddidai. Saboda tajdidin yanzu ƙabiya ce. Kowa na ba da gudunmuwansa cikin tabbatanta. Ba wani mutum ba ne da shi kenan ga mujaddidi ya bayyana shi kaɗai ne mujaddidi ko wani abu. Abin ya wuce haka yanzu.
Tajdidi ta zama ƙabiya, amma ina neman lokaci mai tsawo domin bayanin me nake nufi da tajdidi ƙabiya ce. Domin a cikin karatu mun maganar institutionalization. Na ce muƙabil ɗin shine individualization. To, mu daga cikin manyan matsalolinmu shine tarkizi akan shakhsiyya ba akan ƙadiyya ba. Akan wane ba akan abin da wane ya kawo ba. Ina fatan mun fahimta. Mun fara karatu da ba da misali da cewa mutum nawa ne ganin za a ambaci Shehu mai jazba mai kaza, amma mutum nawa ne ya taba ɗaukar Taisirul Wusuli dan ya bincika wai sako nawa ne Shehu ya bayar a Taisirul Wusuli, ya zan aikata? Mutum nawa ne ya taba ɗaukar Ruhul Adabi, littafin Shehu na farko, dan ya ga wai nasiha ko karantarwa ko umarni nawa ne a Ruhul Adabi dan in aikata? Amma kuma wanda yake sa hoton Shehu a wuya, ya sa 10 a mota, ya sa 30 a ƙofar gida, ya sa 100 a cikin gida, a ganin jama'a wai shine masoyin Shehu. Ba mai ƙoƙari ya koma Ruhul Adabi ya bi ta baiti baiti, yana ƙoƙari ya ga me Shehu yake koyarwa in ƙoƙarin aikatawa, me Shehu yake hanawa in ƙoƙarin nisanta ba. To wannan daga cikin illan tarkizi akan shakhsiyya ba qadiyya ba. To wannan kamar yadda nace, kowane ɗaya daga cikin waɗannan niƙatsin ya isa karatu mai yawa. In aka buɗe shi za a yi ta yi. Ya isa a ware masa majalisi mai zaman kansa. Don haka muna buƙatan tarkizi sosai akan ƙadiyya. Mu koye shi, mu koyi ya ake yi, ya za mu ɗauki ƙadiyyar mu ta zama ita ce a gaban mu, ba tare da raina shakhsiyya ba, ba tare da mantawa da shakhsiyya ba. Dan muka manta da shakhsiyya sai ya zama mun zama ruhi ba jiki, shi kuma ruhi ba jiki ya shi ma matacce ne. Kamar yadda jiki ba ruhi matacce ne, sai jiki da ruhi sun haɗu ake samun mutum. Allah ya gane da mu.
Muhammadu Rasulullah.